Masu sauraro, muna godiya ƙwarai da gaske da sauraronmu da aka yi tsawon wannan lokaci, kuma za mu tsinduma cikin shirin Mu Tattauna a daidai wannan lokaci. Baba, shirin Mu Tattauna zai fara da Najeriya, sai mu tsallaka waje, sai mu taɓo yau muna da kamar isasshen lokaci. Yau Litinin. Idan muka kalli batun kada gangar siyasa da aka yi, kasan ranar da aka kada kugen siyasar nan 19 ga wannan wata.
Laraba da ta
Kwarai da gaske, washe gari sai ga tuni wanda Atiku ya yi maganar cewa idan ya ci zai janye tallafin man fetur. Wannan magana ta so ta tayar da kura a ɓangaren gwamnati, wadda har yau ba su daina sukar wannan batutuwa ba, saboda suna ganin kamar abu ne da zai iya kawo musu tsaiko. Kafin mu je wannan, Tinubu sai yake magana a yau cewa gwamnatinsa ta cika duk al'auran da ta ɗauka na yaƙin neman zaɓen shekarar 2023. Ni kuma muna nan da kai baba, a cikin shirin satin da ya gabata ka faɗo wasu alƙawarurruka ma da Tinubun ya bai cika ba. Wannan maganar da ya faɗa, a matsayinmu na 'yan ƙasa, ya za mu kalle shi? A matsayinka na mai fashin baki, a ina za ka ɗora wannan magana tashi da kuma hakikanin abin da yake a ƙasa?
To, a yanzu ba magana baba ba shi face ba. Magana ce ta al'ummar Najeriya waɗanda su suka kaɗe katinsu na jefa ƙuri'a, suka bi rana, suka bi ruwa, suka bi sanyi, suka je suka jefa ƙuri'a. Ka san kamar yadda muke gaya mutane, mu kamar mai busa usar ne a filin ƙwallo, abin da ake kira referee. Sannan kuma mukan yi magana a doro irin tamu ta fahimta. Abin da muke gaya mutane, duk lokacin da aka ce zaɓe ya zo, in dai wa'adin masu mulki na shekara 4 ya ƙare akan karagar mulki fadil, to alƙiyama ce ta saukan musu.
Ƙwarai kuwa.
Alƙiyaman nan ba baƙuwa ba ce a gare su, wadda muke jira daban take. Amma alƙiyama irin ta siyasa shine ake kira day of political resurrection. To haka ne, ranar da kowa zai bada bayanin alƙawura da ya ɗauka da ayyukan da ya da abubuwan da ya na hidimtawa mutane. To mu masu fashin baki muna daga gefe muna kallon yadda abubuwa, kamar yadda na faɗa a sauran shirye-shirye, da ce ba mu ne za mu ce wa mutane ga wanda za ku zaɓa ba, don ba hurumin mu bane a aiki irin na yaɗa labari, ba aikin mu bane ba. Mu dai abin da muke faɗa, al'ummar ƙasa su suke deciding, su ne suke tantance wane ne zai zama shugaba, su suke duba alƙawarin da shugabanni, ba ma wai shugaban ƙasa ba, a duk mataki na mulki daban-daban. Mu ba nuna muke yi ba mu ce in kun zaɓi wannan kun yi zaɓe na gari, in kun zaɓi wannan kun yi zaɓen tumun dare. Baya cikin hurumin mu. Sai dai mu ce duk wanda zai yi zaɓe, tsarin mulki ya masa gata ya zaɓi duk wanda yake so. Sai dai kawai abin da muke faɗa, in ka tashi zaɓen shugaba, kai zaɓe na gari, shugaba wanda kake ganin zai maka shugabanci. Akwai abin da ake kira leaders, ba rulers ba, kamar yadda na faɗa a wannan makon da kace ka tuna.
Allah ji kan
Abin da marigayi Dan
Dan Masani, ƙwarai da gaske.
Masu yake ga al'umma, mu zaɓi shugabanni
ba jagorori ba.
Ba jagorori ba, ba wanda zai amfani da iron fist ba, takalmin ƙarfe take kai da yake so, a'a, wanda zai yi tunani ya ba da shugabanci na gari, ya ba da abin da ake kira leadership by example. To kaga abubuwan da ake faɗa, kuma wannan batu tsakanin Atiku ne da
gwamnatin Tinubu.
Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kullum kuma abin da muke faɗa, wato mukan gaya mutane cewa 'yan siyasa waɗanda a yanzu suke da batutuwa a kafaɗinsu na wanda za su gaskata wa mutane cewa sun kai bantansu, abin da ake kira burden of proof wanda yake kafaɗinsu, to lokacinsu ne. Kuma ko a makon da ya gabata da aka buɗe campaign, abin da nake jan hankalin 'yan siyasa da masu neman
Baba, bari mu je sashen talla, mun dawo sai a dora. To madalla masu sauraro, barkamu da dawowa daga sashen talla. Kai tsaye shirin Mu Tattauna zai dora.
To kaga idan muka riga muka duba abin da muke gaya masu wato riƙe da madafin iko da masu zaɓe a lokaci, wato su fito da batutuwa da suka shafi national interest, buƙatar ƙasa, ba batutuwa da suka shafi personal interest ko parochial interest, buƙatar kai da kai. Kuma kada mu yi abin da Keir Starmer yake faɗa lokacin da yake sukar Donald Trump, sanda ake maganar yaƙi da Iran, da ƙin da Ingila ta yi.
Kada ta riƙe Yarima don ta sha kiɗan da bai zama dole ba. A lokacin da Birtaniya ta ƙi yadda ta ba da goyon baya ga buƙatar Trump na a zo a rakashe da fitin ɗin Iran a wannan yaƙin. Musamman ta bas ta mai ke cewa, "We will never be carried away by the ego-driven style of politics of President Donald Trump of the United States." Ya ce ba za mu kasance mun shagala da tunani irin na Donald Trump na san zuciya a tsarin tafiyar siyasarsa ba, don kawai Amerika tana so ta samu biyan buƙatar kanta. To kaga idan aka tsaya aka duba, za a ga ego driven style of politics ɗin da yake faɗa. Mu a nan ƙasashenmu na masu tasowa, kamata ya yi mu kaucewa irin wannan ɗin. Kamata ya yi a zo a tattauna batutuwan ƙasa. Ai kaga idan yadda abin yake shine, ka kalli alƙawuran da shugabanni suka yi, ba ma daga Tinubu ba, tun daga Obasanjo a shekara ta 1999, lokacin da ya karɓi gwamnati daga hannun soja. Ai kaga idan ka kalli tsarin tun daga Obasanjo zuwa yau, Yar'adua bai yi dogon wa'adi ba.
Allah ya gafarta masa.
Saboda na yi imani da shugaba Umar Musa Yar'adua ya yi dogon wa'adi a kan mulki, ba wannan magana ake.
Da ya shiga sahun mazan jiya.
Kaga tun da shi ya bar duniya, tarihi ne masa adalci, ba Kwarzanta shi dan ina yake yanzu?
Kwarai da gaske. Alƙalin da ya fi kowane alƙali adalci ne masa alƙalanci.
Abinda al'umma kuma Najeriya suke faɗa, suka ce da Yar'adua a salo irin na tsarin tafiyarsa, da Allah bai masa gajeren kwana ba, yayi dogon kwana, da ya zuba wannan labarin ake ba. Kaga history ne ba shi good judgment.
Kwarai, baba, ni na ji wanda suke cewa ko da bayan wafatinsa, rasuwarsa, shi Yar'aduwan, idan da an samu shugaban da ya ɗauki wannan 7 point agenda ɗin na Yar'adua ya aiwatar da wata maganar ake, ba wannan ba.
ya aiwatar to the letter, Kwarai da gaske. To kaga idan ka duba tun daga wannan lokacin, in ka cire shi, ai kaga tun daga jeren kwana yayi, ba za ka iya daidaita shi da waɗanda suka yi dogon kwana suka kare tenuwa ɗinsa ba, saboda wa'adin ba iri ɗaya ba.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To amma idan ka ɗauko daga lokacin zuwa yau, Jonathan ya yi shugabanci, Buhari ya yi shugabanci, Obasanjo ya yi shugabanci, shi ma Yar'aduwan ya yi nashin, amma it was short lived, abinda bai kai wato gajeren lokaci ne. Idan ka duba wane ne ya yi maka kamfen har lokacin da aka shigo matsalolin tsaro, ya yi maka kamfen cewa ba zai magance matsalar wutar lantarki ba? Obasanjon ya yi. Triliyan nawa aka durmiyar a maganar ɓangaren farfado da power sector da rigingimin su Bola Ige da abubuwan da ya biyo baya da kace na can da aka yi? Ya aka yi har yanzu tun daga lokacin zuwa yau power sector ba ta farfado yadda ake tsammani ba?
Kwarai da gaske.
Tunda ta kai kadamin da ake cewa ana sa solar a presidential villa.
Kuma maƙudan kuɗaɗe.
Eh, makudan kuɗaɗe da ake ta dinga kashewa. To in ka duba zaka ga har yanzu wutar lantarki da muke magana, kwalamar ta muke. Kuma inda aka samu tsaiko na rashin yadda shugabanni, successive administrations, shugabancin da suka wanzu suka wuce, wanda ba a samu waraka akan power sector ba, me yasa tattalin arzikin ƙasar mu baya motsi? Kaga ɓangaren farfado da power sector na ɓangaren makamashi yana da nasaba da maganar ɓangaren tattalin arzikin kasa. Ai tagwaye ne a haɗe suke. Sai idan akwai cikakken makamashi a ƙasa, kamfanoni suke wato kusan garawa. Amma idan aka ce babu wutar lantarki, babu ɓangaren power sector baya aiki yadda ake so, kamfanoni nawa suka rufe tun daga shekara ta 1999 zuwa yau? Mutane nawa ne suka rasa ayyukan yi a sakamakon rufe kamfanonin da aka yi? Ko a nan Kano, kamfanonin da aka rufe da manya da ƙanana da matsakaita sun kai 700 da wani abu. Wannan wani labari ne da wasu jaridun Najeriya suka buga a shekaru can baya wanda na karanta. Kuma rashin aikin yi a ƙasa shi yake haifar da aikata laifuka.
Shakka babu.
Yanzu duba matsalolin tsaron nan da ake da yanzu. Idan ka zo nan Kano, ka je kamfanoni tsakanin Cala, Bompai da Sharaɗa, kekunan leburori kawai a cikin wannan kamfanonin, in an baka ka lissafa sirrin na an baka aiki. Wani ma lokacin canaki an tashi daga aiki wani ba zai gane nashi ba. To in ka duba zaka ga rashin aikin shi ke haifar da laifuffuka duk irin wannan. Yanzu ko ƙwararru waɗanda suke magana akan matsalolin tsaro a gida da waje a duniya suka ce duk inda ake fuskantar rashin aikin yi da fatara da talauci, to laifuffuka za su yawaita a cikin al'umma. Kuma exactly abin da ke faruwa a yanzu kenan. To idan ka duba zaka ga ga waɗannan matsalolin, Ga ɓangaren mai, wane ne bai alkawarin zai farfado da matatun mai guda huɗu ɗin nan ba? Fatakwal karama, Fatakwal babba, NNPC Warri, NNPC Kaduna. Da tsaro kuma ya shigo mu wani yanayi da muka samu kanmu a cikin ibtila'i na batun magana Boko Haram, daga baya banditry ɗin nan na garkuwa da mutane ya surfacing, ya bayyana a fili. To abinda za ka tsaya ka duba, har yanzu maganar da ake an daina. Clips ɗin waɗannan 'yan ta'addan ake nunawa suna cewa, na ji wani clips da wani ɓangaren mutanen Bello Turji suke cika bakin cewa ko battalions nawa aka kawo musu da shi da aikin banza ɗaya ne. Abin in na gan shi kan taya min da hankali, ko ba na ma so ake promoting ɗin irin waɗannan abubuwa saboda duk babu amfani.
Nuna fa suke yi sun fi ƙarfin gwamnati.
Kamar girmama kimar su kake ko Nuna suke sun fi ƙarfin gwamnati.
Nuna suke sun fi ƙarfin gwamnati.
To a yanzu tunda lokaci ne na hisabi game da ɓangaren masu madafin iko, ba mai fashin baki ba ne ko mai jan baki ko Fadil ko Babu Bash ko ta Rasulu mai yabbata ko Kamal da sauransu ko sauran kafofin yada labarai ka yanke hukunci, saboda tarihi ne yake yanke hukunci. Ko masu jefa ƙuri'a, ball ɗin tana court ɗinku, ku za ku kalla. Idan Atiku misali daga ɓangaren adawa ya ce gwamnati mai ci bata cika alƙawuranta ba, kalla shi a dalilan da ya faɗa, ba a matsayin shi na Atiku ba. Sai ka zuba ruwan ka baje a faifai, sai ka ga abin da Atiku ne ya faɗa akwai sense of judgment a ciki, akwai wani abu da za a kalla. Tinubu idan ya zo da defense ɗinsa, shi kuma ya ce duk alƙawuran da ya cika, to ba wani ba ne mai fashin baki zai ce maka a abin da Mr. President ya faɗa ba haka ba ne, abin da Atiku ya faɗa ba haka ba ne, abin da Mr. President ya faɗa haka ne, abin da Atiku ya faɗa haka ne. To ba aikin ka ba ne ba, ba aikin mu ba ne ba. Kullum muna so mutane su kalli abin ku clear sense of understanding, su fahimci yadda abin yake. A'a, su waye ne suke da ahalin su baje abin kamar yadda ake baje karta akan kyalle, su gane cewa yaya tsarin yake? Kuma su jefa ƙuri'a, 'yan ƙasa da aka yi wa alkawari, waɗannan dalilan da aka zube a ƙasa ga wanda suke claims ɗin a tsakanin mutanen nan, waɗanda su ne kuma yau suke actors ɗin a cikin tafiya. Shi wanda ya ce ba a cika alkawarin ba, a ku yi masa hukunci da hisabi akan abin da kuka kalla a doro na hankali. Shi wanda ya ce ya cika alkawuransa, shi ma ku kalle sa, ku kalle shi a doron abin da yake claiming. Ba Fadil ko Baba ba shi ya gaya maka cewa a Atiku shi ne mai gaskiya, a Tinubu abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, Atiku abin da ya faɗa gaskiya ne, ba abin da ya kamata, ba abin da yake yara ta yi haƙƙin mu ba. A ku masu jefa ƙuri'a, ku aikin yake a gaban ku. Kai ni na so ma a ce kamar yadda ƙasashe na duniya suke, tun lokacin da aka ce irin wannan ma, to kaga irin wannan muhawara ita ce real politic, ita ce siyasa tsagwaro ta gaskiya. Ba magana ke ta mutunci ba, ba magana ke ta haddi ba, ba magana hate speech ba, ba magana abin da zai kawo disunity a cikin jama'a ba. Ba shi ba ne demokradiya.
Kwarai da gaske.
Duk ɗan siyasar da ya sauka daga layi ya kawo maganar da za ta kawo rarrabuwar kai a cikin al'umma, to ba siyasa yake yi ba.
Ba siyasa yake.
Amma duk ɗan siyasar da ya kalubalanci abokin takara ko abokin hamayyarsa akan doro na issues, na batutuwa da suka shafi national interest, na sha faɗa akan ijma'in masana cewa duk demokradiyyar da ba ta da tunanin maganar a mutunta bukatun ƙasa, abinda ake kira national interest, irin su Alexander Hamilton abinda suke faɗa suka ce ba demokradiyya ba ce ba. Amma ba wai kana siyasa ba ka fito ka ce bari ka keta mutuncin wani, bari kai venting ɗin abin nan ɗinka, ka huce haushinka akan ɓata wani, bari kai wasu maganganu da za su kawo rudani a ƙasa. Wannan ba kishin ƙasa ba ne ba. Fannin embers na disunity, ka kawo abin da zai kawo rarrabuwar kai a tsakanin al'umma. Ai yan mazan jiyan da muka yi bawa, ai sun kauce irin wannan abu.
Kwarai da gaske.
Ba su siyasa irin wannan ba. Su ma sun yi siyasa da hamayya, tsagoran hamayya.
Amma cikin mutunci.
Cikin mutunci. Kuma duk inda ga baki ɗayansu, ko lokacin da aka yi rije-rije, lokacin irin su Premier jihar Arewa, duk inda aka zo batun national interest, buƙatar ƙasa, kowa daga ɓangaren da ake cike daga cikin ƙasar nan cewa suke in buƙatar ƙasa ce a matsayin ta na Najeriya, duk gabaki ɗayan mu kukan ƙasar mu muke, kukan gidan ƙasar mu muke. Amma baraka da kawo tashin tashina da haɗa wasu abubuwa da ke da alaƙa da rigingimu ko ta fuskar kabilanci ko ta fuskar addini, Sardauna ya yi ƙoƙari, ya sha faɗa, ya ce mu kauce wa wannan, ba sai wa Najeriya kyau ba. Amma duk lokacin da aka zo batun siyasa, a kawo batutuwa na ƙasa, Fadil, a ɗauko abubuwa a ɗora shi a faifai. Ko masu jefa ƙuri'a da za ku yi wannan hukunci, Ai onus ɗin, nauyin ya rataye a wuyanku. Ku ne waɗanda kuke da ƙuri'a, ku ne ranar da aka busa begilan fita jefa zaɓe za ku fito ku jefa ƙuri'a a daidai ra'ayi irin na yadda kuka hango me ya kamata ku yi. Waɗanda suka mulke ku sun cancanci ko ba su mandate ko bai cancanta ba. Ku kuke da wannan damar, ba wani mutum ba ne zai rugo, ba wani ɗan kore. Mu ba za mu zama 'yan koren 'yan siyasa ba mu ce a'a. A daga lokacin da ka ce ai wane ya kamata ka zaɓa, shine better candidate, ka shiga kasuwancin siyasa, sai ma an zarge ka.
Kwarai da gaske.
Amma daga lokacin da aka ce shi mai jefa ƙuri'a ya zama soja alƙalin kanshi, in kai zaɓen tumun dare kai ya ragewa dabara ta ragewa mai shiga rijiya, baka da wani alternative na sake komawa filin alƙiyamar zaɓe sai bayan shekaru 4. Wani ma kila a yi lokacin ba zai ga lokacin ba. To wannan wasu abubuwa ne da ya kamata mu kalla, mu zamanto mun yi amfani da ƙwaƙwalwa. Kuma ni ina son lokacin da za a haɗa muhawara ma tsakanin su 'yan takarkarin nan gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Duk jihar da yake akwai 'yan takara, tunda ai zaka samu a ce kamar yadda ake media outlets na manyan ƙasashen duniya,
a gayyace su.
Ai gayyatar su ma suke, su ɗora su akan tele, duniya ta gansu. Wannan abubuwan na muhawarar 'yan takarar nan tsakanin Atiku Abubakar da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da sauran 'yan takarar daga wasu jam'iyya, to kamata yi a sami wani yanayi da za a shirya muhawara, a shirya irin su Channels TV ne ko kuma a yi joint abun nan wanda za a hada da irin yaɗa labarai da TVC AIT da jaridu, a kira waɗannan 'yan takarar su faɗa da bakin su, 'yan takarar su kalubalanci junansu.
duk manyan kafafenmu na da jaridu duk su shiga su je.
Abubuwan duk da Atiku ya faɗa, eyeball to eyeball, ido da ido, ga shiga Tinubu, si muhawara, mu mu kalla, 'yan ƙasa su kalla.
Mai kan mu hisabi.
Mu kan mu hisabi, mu ga to a cikin su wane ne yake da case ɗin da za mu kalle shi a matsayin mu bashi mandate. Mu koma su fashin baki, mu koma mai nazarin ya suka tattauna, ya kuma suka kalubalanci kansu.
Magano ina ne aka faɗi gaskiya, ina ne kuma aka sha kwana.
To ƙwarai da gaske. To wannan shine beauty of democracy da ake faɗa. To abin da muke ke jira mu ga sun yake nan, Fadil.
To baba, iya hakan ma cikin gidan sai mu ɗaga mata kafa mu tsallaka, saboda ka san muna da kwantan aiki.
Kwarai da gaske.
Wancan alkawari da muka yi wa masu sauraro, wanda in ban manta ba, maganar hare-haren jiragen ruwa guda 14 a cikin watan Agusta da Iran ta kai a wannan ruwa na tekun da ake Kwarai da gaske.
Persian Gulf.
Amurka bata ɗauki mataki ko guda ɗaya da ƙarfin soja ba. Asali ma sai ta bijiro da wannan sabuwar dabara ta ƙaƙaba mata sabbin takunkumai wanda za su kawo mata matsin tattalin arziki da duk ƙasashen da suke hulɗa da ita. A ganin su wannan wata hanya ce da za su ƙara matsawa Iran ɗin domin a cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen wannan rikici da ake. A martanin da Iran ta yi, wanda ɗazu da safe na ƙara bi ta kan wasu labarai da suke bayyana yadda Iran ke shirin hana fitar da duk wani abu da ya shafi harkar mai daga yankin Gulf baki ɗaya idan har wannan takunkume takunkuman na Amurka ya ci gaba.
Eh, to ai ka gani yadda na kalli abun. Shi batun takunkumi ba zai taɓa razana Iran ba.
Haka ka sha faɗa.
Da takunkumi yana razana Iran, shekara nawa ne daga 1979, shekara ta 1979, lokacin da su Ayatollah Khomeini suka yi staging Islamic Revolution na juyin juya halin musulunci, suka kafa daular musulunci ta Iran.
Shekara 47.
Shekara 47. Da takunkumin shekaru 47 zai yi aiki a kan Iran, sai ya fi barazanar da Donald Trump ya yi ta zai shafe wannan civilization ɗin a duniya.
Ka san a yau ne wa'adin da shi Trump ɗin ya ƙara ɗauka. Ka san wa'adin nashi da ya ƙare sai ya ƙara ɗaukan wani.
Wanne ne ya ɗauka ma?
Wanda ya ce zai rattaba musu ko zai ƙaƙaba wannan takunkuma takunkuman masu tsauri akan Iran da kuma duk ƙasashen da suke hulɗar kasuwanci da ita.
Ai abin da yasa ba zai gane ba, an ka duba ta ƙasashen da suke hulɗar kasuwanci, lokacin da yake faɗa shi kaɗai da Iran da taimakon Isra'ila da yake kare ta. Ai idan ka tsaya ka duba me yasa duk waɗannan abubuwan da yake faɗa bai yi sa a lokacin da ya kamata. Ai kaga lokacin da ai bai koyi darasi daga tarihi ba.
Dama ka ce ai baya ɗaukan darasi.
Eh, galibi abin da yake damun shugabannin Amurka kenan in history. Da yawansu ba sa koyon darasi daga tarihi. Shi yasa abubuwa suke lalacewa. Inda ya koyi darasi daga tarihi tun lokacin Jimmy Carter da aka yi magana Islamic Revolution ɗin nan da su Ayatollah suka zo. Carter ya faɗa a fadar White House, a cikin dossiers ɗinsa na karanta.
Yake cewa daga ranar da aka ce an yi juyin juya hali na musulunci, an kafa daular musulunci a Iran, ya ce ina so in gaya wa duniya, daga lokacin da nake magana zaman lafiya ya ƙare wa Iran kowane iri ne shi a duniya. Ya ce ba za mu bari su huta ba, ba za mu bari su yi tsare-tsaren su ba, ba za mu bari su gudanar da harkokin shugabanci ba tare da matsaloli ba. Ya ce daga yau mun ɗaura. Ya ce kuma duk wanda zai gaje ni a matsayin shugaban Amerika, ya ce
akan wannan manufar da za a dora.
Ya ce wannan manufar ba za ta canza ba in dai musulunci da gwamnatin musulunci tana tasiri a Iran. Kate ke cewa ba mai canja mana alƙibla don yaƙi muke da wannan tsari. To yanzu Fadilwa zai fito ya gaya maka da rana tsaka cewa wai babu alaka da musulunci da yaƙin da suke ma. Shi yasa kullum nakan cewa wanda ya kalla a haka a sabanin haka, na ce ku Conspiracy theory na America ne bai fahimta ba.
bai fahimci yadda abin yake tafiya.
Katin gashi ya faɗa.
Ko shi ma Amerika ta ci shi da yaƙi.
To shi ne ban sani. Kaga in ka ɗauko magana da Carter ɗin ya faɗa da abin da yake faruwa, ta ina za ka yagi vendetta ta musulunci da wannan yaƙin da Amerika ce? Ya ce tsarinmu ne, duk wanda ya zo akan haka zai tsoro. Kuma a memoirs ɗin da Carter ya rubuta, na karanta memoir ɗin da ya karanta ya rubuta duka koɗana
labarin rayuwarsa da mulkinsa.
Rayuwarsa. To saboda haka in ka tsaya ka duba, barazanar sanction ba za ta tsorata. Kuma akwai wani munafunci, hypocrisy da ake da shi ta fuskar diplomasiya, ta fuskar siyasar sanctions ɗin nan da ake magana. Wai Fadil, ba America ba ce ba a lokacin da Reagan yana gwamnati aka yi tsananin gaba da Ronald Reagan, su ne suka assasa yaƙin Iran da Iraq da aka yi na shekarun 1980. Su suka gina wa Saddam Hussein makami da gudunmuwar da suka bashi, wanda an daɗe in recent history, in contemporary history, a tarihi na baya bayan nan ba a ba wata ƙasa gudunmuwar makaman da aka ba Iraki lokacin Saddam, sai da aka gina ta.
Duk gudunmuwar da Amurka take ba Isra'ila ba ta kai gudunmuwar da aka ba su da musulmi.
Kwarai da gaske. A wannan na lokaci guda, tunda dama idan ka duba ita Isra'ila, Amerika ce ta kafa ta. Saboda in ka tsaya ka duba duk matsayin da Isra'ila ta kawo, Amerika ce ta kawo ta inda ta kawo. To amma a wani lokaci guda a samu wata ƙasa da aka ware ta aka bata taimako, sai da aka taimake ta. Akwai ƙididdiga da aka fitar daga cibiyar Brookings Institution da ke Washington. Dala na guga dala na makami, dala biliyan 40. Ka dubi dala biliyan 40 na 1980 Na wancan lokaci.
Ta wancan lokacin. Subhanallah.
Kuma dan su yaƙi musuluncin da Carter yake faɗa cewa yaƙi muke da waɗanda suka yi revolution na Islam. Kaga musuluncin suke yaƙa. To saboda haka in ka tsaya ka duba, za ka ga cewa a lokacin da Reagan yana gwamnati ana tsananin gaba, amma sai da Amerika ta saida wa Iran makami don wani biyan buƙatar ta, tana so ta yaƙi wani tsari na gurguzu a Nicaragua lokacin Sandinista ta su gwamnatin Daniel Ortega. Aka zo aka saida Iran ɗin makami, aka zo aka yi binciken Iran Contra, wanda aka samu gaggagagga na gwamnatin Reagan da su ne suka zama mediators ɗin da suka shiga tsakani, dillalan da suka yi cinikin makaman da aka yi amfani da irin su Marine Colonel Oliver North, ba zan manta ba, da irin su John Poindexter, duk a wannan lokacin sun taka rawa, da irin su Donald Regan. Kasa akwai Donald Reagan wanda Ronald Reagan, wannan Ronald Reagan, wannan Donald Reagan, kacin da suka bambanta. To shi Donald Reagan yana ɗaya daga cikin dillalan da suka kai suka komo, da su Admiral John Poindexter da irin su Marine Colonel Oliver North, duk suka zo suka ba da testimony a binciken da aka yi. Reagan ya nemi tuban afuwar Amerika, kuma wannan bai hana ci gaban Iran ba. To ya aka yi takunkumin shekaru 47 bai hana Iran kere-keren da yanzu ta kawo ƙarfin da Amerika take kallanta a matsayin kadangaren bakin tulu? Ina sanction ɗin shekaru 47 ɗin? Ai wayan da Iran take so cewa Amerika shine za mu datse duk inda mai yake zuwan muku, ko da mu kun ɗora mana takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa. Kuma Iran ta sani tana da alternative routes, tana da hanyoyin da za ta sai da manta. In kuma aka datse duka, yanzu Hormuz ɗin nan kaɗai yake magana, Hormuz ta zama wa America alƙagai, ta zama albatross ɗinta. Saboda haka in ka tsaya ka duba, zaka ga ita nan Iran, mahukuntan Iran, dabarar yaƙin anan shine bari mu ɗauki dukkan wani mataki da za mu hana muku cinikin man, bayan mu mun san daga gefe muna da hanyoyin da za mu sai da manmu. Daga lokacin da America ta rasa wannan hanya da za ta yi cinikin manta, yanzu idan baka manta ba, rahotanni ne suke bibiya, na ga wasu media outlets da na gani a America waɗanda suka saka wani labari cewa yanzu America ta fara buɗe rumbun ajiyarta na oil reserve ɗin saboda ya fara zama exhausted.
Ana amfani saboda man yayi karanci. Kuma kaga idan ka duba, idan Iran ta ɗauki wannan mataki, aka ce an datse duk inda man yake shiga, su manyan ƙasashe na duniya ai suna sane ba su ba Amerika goyon baya ba a yaƙin da take yi da Iran din. Me yasa? Saboda sun san Trump yana yaƙi ne don biyan buƙatar kanshi da sunan Amerika. Inda yau a zo a ce maka Birtaniya da Faransa da ƙasashe na yammacin duniya za su kware wa Amerika baya, in an gaya mutum zai ce abun ba zai yi. In mun koma history, mu kalli Gulf War da aka yi da Saddam Hussein da Allied Forces ɗin na sojojin taron dangi, duk ƙasashen da suka kware wa Amerika baya, to a lokacin sun goyi da bayan Amerika. Kuma abin takaici faɗin, hatta ƙasashen Larabawa 'yan uwan Iraq, 'yan uwan Saddam Hussein, ka dubi Saudi Arabia a wannan lokacin yaƙin, banda goyon bayan da su Western Powers, Har da F-16 fighter jets da kuma sojojinsu da dakarunsu.
ƙasashen har da jirgi da ta bayar.
Egypt lokacin Mubarak, sojoji nawa ta ba sojojin taron dangi? 38,000. Idan ka duba zaka ga Jordan lokacin King Hussein, ita ta ba da airspace a karga kai hari. Idan ka tsaya ka duba zaka ga a wannan lokacin da Turawan da su Larabawan waɗanda kishin su ya karanci sun yadda Amurka ita ce allan shansu, da su aka haɗa baki. Saboda haka duk wata burga, duk wata tsoratarwa, duk wani kaɗa ganye, duk wani ban tsoro da za a yi, ba abin da zai ba mahukuntan Iran tsoro ba ne ba. Kuma ni abin da na dogara da shi, su sun yarda da cewa duk abin da suke faɗa abu ne practically za su iya yin shi a zahirance. Shi kuma Donald Trump, wa'adin nan da ya dinga bayarwa, nawa yake bayarwa? Yau wani wa'adi ne kace zai kare?
Wa'adin da ya bayar na ko a cimma yarjejeniyar tsagaita wutan nan tsakanin Iran da Amurka, ko kuma ya kakaba musu takunkumai na yankan shakku, na hana su, na irin matsawa tattalin arzikinsu, irin a shaƙe shi a wuyan nan haka a hana su sakat.
A to wai wannan wace amsa ce na baka lokacin da ka tambaye ni ƙwallon tsakanin Argentina da Spain ɗin nan da aka yi semi final, da ka ce da ni menene nake ganin sakamako, me na ce? Ca ne sai an tashi.
Sai an tashi.
To wannan magana da Trump ɗin yake sai an tashi, ni ban yarda da Trump ba, saboda kullum ne nakan dogara da abin da Bob Woodward yake faɗa game da shi Donald Trump, a inda yake cewa maganganun da suke fitowa daga cikin bakinsa sun fi numfashin da yake fitowa daga cikin zuciyarsa, kuma duk ƙarya ne. Saboda duk waɗannan abubuwan da Trump ɗin yake faɗa barazana ce, psychological war ne, so yake ci yaƙi da hanyar ke saman muke. Saboda haka magana tunanin wai a ce ni abin da ne da bottom line ɗin anan shine wai a ɗauka a gaya maka a ce wai za a tsorata mahukuntan Iran, mutanen da ba su tsoron mutuwa. Shi fa Donald Trump ɗin ya ce wai ga mutane suna mutuwa amma san abin da suke so suke yi. Kaga sabanin su kuma Trump ɗin, saboda tsoron mutuwar, a sundukin aje kayan abinci aka ɗauke shi, aka ɓoye shi, aka canja masa jirgi a lokacin da ya je ƙasar Turkiya taron da aka yi na ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. To kaga su idan ka duba zaka ga sun tafi a in a opposite direction. Wannan ya tabbatar da kansa ba tsoron mutuwa suke ba, Trump ya faɗa. Shi kuma abin da ya faru, abin da Secret Service agents na White House suka yi masa na canja masa gurin da aka ɗauke shi kafin a kai shi jirgin C-30 nawa ne ma?
C-35.
Eh, ka dubi ƙasaitar jirgi irin ta Air Force One. Ba a yi wani jirgin shi da yake ɗaukar shugaban ƙasa ba wanda yake da facilities, yake da na'urori, yake da duk wasu abubuwa da aka makala a jikinsa don kauce wani ibtila'i kamar Air Force One. Amma aka yadda aka sa shi a jirgin soja saboda yana tsoron mutuwa. A sundukin kayan abinci a cikin wata mota, ba nuna hoton shi bane ba.
Yana ta zara idanu.
Yayi buƙui yanda ka san bera an yi masa mai kace an zuba masa ruwa a buta ne.
Wai ne ya ce wai kamar an jijjiga bera a buta haka idan an fitowa zai.
An yi kallon ɗazu ma na ga wani bera, na ce ina ma da buta an gwada. In na gwada abin da na ga beran yayi, idan Donald Trump ne kenan ya bayyana irin wancan.
To baba, ka san Iran din in dai an mata irin wannan barazana bata cika yin shiru ba. Ko ta fito ta karyata ko ta faɗi abubuwa wanda suke a ra'ayinta ko wanda take shirin yi. A cikin maganganun da naga ta yi ko matakan da take shirin ɗauka, mintuna 5 zuwa 6 kawai da suka wuce, na ga Iran ɗin tana maganar gargaɗi ga duk jiragen ruwan da suka zo wucewa ta wannan guri suka keta dokokin da ta shimfiɗa. To akwai matakan da za ta ɗauka wanda ta fitar da su ɗai-ɗai-ɗai har kusan guda uku wanda na gani.
Suna nan a rubuce nan?
Na ɗaya, An ce za a iya dakatar da su idan sun karya dokoki. Da kuna da damar shiga da ficen a hukumance da daidaiton tsakaninsu da Iran. Idan kuka karya dokar da muka sa muku, to za mu hana ku wannan damar da muka baku a baya. Na biyu, za mu ci tarar ku. Na uku, idan ta kama mu ƙwace jirgin, za mu ƙwace.
Aiki ga mai kare ka.
Abin da Iran ta ce ke.
To ni kuma duk abin da Iran ta faɗa ban taɓa shakkar su ba. Ka san ita America, yau da Trump ne ya faɗi wannan da maganar da hira teburin mai shayi ɗaya na ɗauke.
Ta za ka yi a kitabun ra'asi ya Kano.
Kitabun ra'asi ya ɗauka, saboda shi limamin propaganda ne. Kuma ita kuma America heavily ta yi relying a propaganda wajen tabbatar da yawa na cikin abubuwan da take gudanarwa, ba tun Trump, tun gabanin Trump ya bayyana a American politics.
A bari mu je sashen ta na wannan shirin da za mu tattara namu ya namu, sai dai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
To kaga duk wannan abin da ake magana a taƙaice, duk abin da America ta faɗa a game da wannan yaƙin ƙarerai sun fiya. Sannan kuma duk barazanar da Trump yake baya iya cika alkawarinsa. Dama limami ne na limamin propaganda na duniya, makareci ne na makaretan duniya. Ya kamata a bashi kyautar Nobel kamar yadda nake tunanata. Ina son shi da wannan kyautar. Sannan kuma su duk abin da mahukuntan Iran suka faɗa da gaske suke. To yanzu abin da za mu tsaya a kai mu gani da na ce sai an tashi daga nan zuwa gobe, ka san labarin nan developing story ne. In mutum magana kakaba takunkumi ta tabbata, to za mu gani, za mu yi wa Trump hisabi akan wannan, shi ma sai ya zama maudu'in da za mu kalla.
To amma a taƙaice babu, kafin mu sallama, abin da nake so ka ɗan ƙarin haske a kai wanda muka yi wa masu sauraro alkawari shine me hare-haren jiragen ruwan Iran yake nufi wanda Amurka ta kasa mai da martani ta ƙarfin soji.
jiragen ruwa
Me hakan yake nufi?
Hakan yake nuna cewa ta gaza a yadda Amurka take da barazana da kuma cika baki. Hare-hare sau nawa kace an kai?
14 a cikin wannan watan.
Kai ne ya za a kai maka hare-hare sau 14 a cikin wata guda baka mai da martani ba? Ai duk kai wayan din all options.
Wala Allah za a ce ba iya jiragen ta ba ne ko ba ma taɓa jirgin ta ba. Amma tun da rigimar take domin kowa tana nuna cewa sabon territory ɗinta ne wannan Hormuz ɗin, ai kowane jirgi aka taɓa ya kamata ta ɗauke martani.
Ya kamata ta ɗauke to kuma ina ya zama territory ɗinta?
Haka ta ce.
Ai mallaka ce ta giri, ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ne.
To Fadil, ina ga duk abin da za mu bibi wannan wa'adi na ƙarshe da Trump ya ba da, mu ji mai sai wajen takunkumin nan.
Allah kai mu.
Kare da ya saba yi ce ko kuma a'a takunkumi ne na giri? In an kakaba takunkumin, dole za a yi bayani ya takunkumin zai kasance, kuma za mu kalli takunkumin mai wa mutane filla-filla mai takunkumi.
Takunkumin tsimma ne wanda an ja zai tsinke ko